Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
A ci gaban tuhumar da hukumar EFCC ke yi wa tsohon ministan wutar lantarki Saleh Mamman kan zargin badakalar kuɗi kimanin naira biliyan 34. Wani ɗan kasuwa ya ba da shaida kan yadda tsohon ministan ya aika masa naira miliyan 22,000 cikin asusunsa na banki. Ƙungiyar haɗakar matasa ta National Youth Alliance ta ce dagulewa al'amura a wannan ƙasa na da alaƙa da magagi irin na tsufa daga shugabannin da ke jan ragama al'umma. Don haka babu abin da ya kamaci Najeriya face baiwa matasa damar getta al'amura ta hanyar hawa kujerar shugabancin ƙasa a shekarar 2027. Wani magoyin bayan gwamnatin Kano ta Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ga baiken jagororinsu na Kwankwasiya da har suka yi sakacin barin tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasa a jam'iyyar Labour wato Peter Obi na zuwa Kano da nufin zawarcin AA Zaura. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, assalamu alaikum. Salisu Baffayo ke muku lale marhabin ta cikin wani sabon shiri na Kowane Gauta da ke kunshe da tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na kashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama. A Larabar da ta gabata ne guda cikin mutanen da ke ba da shaida kan tuhumar da ake wa tsohon ministan wutar lantarki Saleh Mamman da zargin badakalar naira miliyan 33,800 ya gurfana gaban wata babbar kotun tarayya da ke birnin tarayya Abuja, wanda kuma shine shaida ta takwas da hukumar EFCC ta gabatarwa kotun. Alhaji Suleiman da ke sana'ar canji ya tabbatar wa kotun yadda aka yi amfani da asusun bankunansa na kasuwanci har guda 12. Ana antaya masa kuɗi fiye da naira miliyan 22,000 ba tare da yin cinikayya ko ƙulla kasuwancin komai ba. Ko a Talatar da ta gabata ma dai hukumar mai alamar dagin mikiya ta gabatar da waɗansu shaidu guda huɗu a matsayin hujjar da ke tabbatar da laifuka 12 da ake zargin tsohon ministan da ke da alaƙa da almundahanar kuɗaɗen al'umma tun a tsohuwar gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari. Idan dai za a iya tunawa, tun a ranar 1 ga watan Satumbar shekarar 2021 ne tsohon shugaban ya tsige Saleh Mamman daga mukaminsa na ministan wutar lantarki. Wanda kuma tun daga wancan lokaci ne ake zargin tsohon ministan da laifin karkatar da naira biliyan 22 ta hanyar haɗa kai da ma'aikatan da ke kula da asusun aikin wutar lantarkin Zungeru da na Mambila. Har ma bincike ya gano waɗansu kadarori da ya mallaka a ciki da wajen Najeriya baya ga kwato waɗansu maƙudan kuɗaɗe a hannunsa. Masana dai sun yi tufaƙin cewa cin hanci da rashawa ita ce babbar matsalar da ta hana ruwa gudu tare da mai da hannun agogo baya a wannan ƙasa tun kafuwarta. Da shugabannin da al'umma suka damƙawa amanar kansu ke karkatar da dukiyar ƙasa zuwa mallakinsu. Wannan dai yana daga cikin manyan dalilan da ya sanya ƙungiyar haɗakar matasan Najeriya wato National Youth Alliance ta yunƙuro da nufin ceto ƙasar daga halin ƙaƙa na kayan da ta samu kai a hannun waɗanda ke neman kai ta kushewa. Ambasada Aliyu Bin Abbas da ke jagorantar ƙungiyar na ganin dagulewar al'amura ciki har da rigingimin da manyan jam'iyyun siyasar ƙasar nan ke ciki ba su da maraba da rikici irin na tsufa daga masu yi wa ƙasar jan gora tsawon lokaci. Har ma yake ganin lokaci yayi da ya kamata a ce masu farin gashi sun koma gefe domin baiwa matasa damar shugabancin ƙasar ko don kare mutuncin Najeriya idan duniya.
To abin takaici ne gaskiya, musamman ma gwamnoninmu da kuma shugabannin jam'iyyu da malamanmu da sarakunanmu da 'yan kasuwanmu, kowa ya yi shiru ya ƙyale wannan bawan Allah yana abin da ya ga dama. To shi yasa muka ce mu lokacinmu ne na matasa, dole ne mu fito mu kwato Najeriya daga wannan hali da ke ciki, tunda waɗannan mutanen sun gaza. Zan iya cewa wannan rikici ne irin na tsufa. Jam'iyyu da muke da shi a yanzu gaba ɗaya tsofaffin da ne suke jagorantar jam'iyyu, da rikici irin na tsufa. Duk lokacin da tsofaffi suka gaza suka nuna sun gaji, dole ne mu a matsayinmu na matasa waɗanda mu ne muke 'yan ƙasa mu fito mu kare mutuncin ƙasarmu. Saboda yanzu idan ka duba daga nan zuwa shekaru 30 zuwa 40 ko 50, yawancin su ba su nan, ko ba mutuwa dai akwai tsufa. Saboda haka lokaci yayi da ya kamata matasan Najeriya mu fito mu san cewa wannan ƙasa ƙasar mu ce. Allah ya albarkaci wannan ƙasa da abubuwa daban-daban. To amma a kullum Allah yana jarraba mu da shugabanni masu son zuciya wadda babu ƙasar a gabansu, babu ruwansu da talaka, babu ruwansu da matasa, babu ruwansu da abubuwan da zai faru a gaba.
A Ambasada Aliyu Bin Abbas kenan, shugaban National Youth Alliance, ƙungiya ta haɗakar matasan Najeriya. Har ma dai ya iya cewa kira ne kawai ƙungiyar take na a gwada baiwa matasa damar, wanda hakan ke nufin waɗanda ludayinsu ke kan dawo a yanzu na da lokacin gyatta sahu kafin kakar zaɓen 2027. Dalili kenan da matashi Bashir Abdulhamid Sabon Sara ya ga dace wurin kira ga masu madafun iko kansu gaggauta sauke nauyin alƙawurkan da suka ɗauka wa al'umma. Idan ba haka ba kuwa, ya ce akwai ranar hisabi tun a gidan duniya, ba sai an je kiyama ba.
Duk wani ɗan siyasa da ya san ya ɗauko wani alkawari na al'umma, to ya ƙoƙari ya sauke shi, domin rashin sauke alkawarin nan, idan Allah ya kai mu shekarar 27, ba a san da irin abubuwan da ta zo ba. Kada mutum ya zo al'umma su juya masa baya, riƙa kallon cewar a'a, sun juya masa baya, to amma kuma shine da laifi sakamakon alkawarin su da ya ɗauka bai cika musu ba. Bayan haka kuma muna ƙara jan hankali na al'umma kamar maganar da ake akan sulu sulu na tsofaffin gwamnonin nan na jihar Kano. Ai babu wani sulu da al'umma ya kamata su kalle shi irin Malam Ibrahim Khalil ya zama gwamna a jihar Kano 27. Shine babban sulhun su, wannan shine zai kai al'umma ci gaba da samun kwanciyar hankali da zaman lafiya.
Amma kai baka kallon sulhun ta tsofaffin gwamnonin a matsayin sulhu, ko kun fi buƙatar kanku kenan?
Ai zaman sa gwamna shine sulhun su. Yanzu duk wannan rigingimin da suke yi, ai ganin suna kallon cewa a wani daga ɓangaren su ne, wancan ba daga ɓangaren su ba. Amma shi kuwa duk cikin su kowa cewa yake a malam nawa ne, malam na ne. To su kuma al'umma sun kasa fahimtar haka. Amma duk da aka ce ma zama gwamnan Kano, to sulhu ya ƙare. An riga an gama sulhu, kawai shine sulhun su.
Sai dai Abdulhamid Sabon Saran na wannan tunatarwa ne a lokacin da mabiya gwamnatin Kano ta Injiniya Abba Kabir Yusuf ke ganin gwamnan ya yi nisa wajen sauke nauyin da Kanawa suka ɗora masa. Har ma Abdullahi Hamus Kore ke cewa 'yan fansho da ma'aikatan gwamnatin Kano na iya ba da shaida akan hakan.
Ina yabawa mai girma gwamna da abubuwan da ya kamata yi na alkhairi, domin 'yan fansho da malaman makaranta da shauransu kowanne an inganta mu albahinsa. Babu wani ma'aikacin gwamnati da wata zai kare bai san albahinsa ba, ba kamar irin da da ake gundume gunduman albashi baka san ma albahinka ba. Sannan ina yabawa kwamishinan information, mai girma gwamna ka ci gaba da riƙe mana kwamishinan yaɗa labarai, domin kwamishinan yaɗa labarai ayyukansa ya higa ƙauye da birni, domin wasu 'yan jam'iyyun ma suna yaba mar da irin abubuwan da yake na alkhairi. Sannan mai girma gwamna, a ƙarshe ina yabawa shugaban ƙaramar hukumar Wudil, ya riƙe matasa, ya riƙe dattawa, ya riƙe ba 'yan jam'iyyar ma gaba ɗaya ya riƙe mu.
Ba wai ga 'ya'yan jam'iyyar NNPP mai mulkin Kanan kaɗai ba, su ma ahalin jam'iyyar APC irin su Hajiya Halima Mandawari na ganin gwamna Abba ya yi kyan kai wajen baiwa Kwamar Ibrahim Waiya mukamin kwamishinan ma'aikatar yaɗa labarai.
Kaga yanzu canje-canje da mai girma gwamna yi, to canje-canjen duk wani wanda ya kawo masa lafsin ya zama lafsin a ma'aikatarsa, mai girma gwamna ya canza shi. To irin wannan tsarin muka so a yi a lokacin gwamnatinmu ta da ta Abdullahi Umar Ganduje. Kirikiri za a faɗa ga mutum yana laifi, amma saboda ɗan gata ne a ki canza shi. Mu yanzu wannan canji da wannan gwamna Abba Gida Gida ai kaga ya zo mana da alheri, ya canzo mana kwamishina sabo, kwamishina information Wayya. Kaga wannan Abdullahi Waiya mutum ne dama wanda tuntuni yana tare da jama'a, ya san yadda ike mu'amala da mutane, yana da human relation a harkar media. Yanzu ya zo ya tsaftace shi, ya jawo kowa da nasa da wani ba nasa ba. Ya ce shi bai hana adawa ba, amma ai adawa mai ma'ana kamar mu yan APC. Dan haka kuma dole ne in mun ga alheri, yanzu kaga abubuwan da gwamna yake na abubuwan alheri, me zai sa ka ki faɗa? Yanzu kwanan nan gwamna ya sai dabbobi an raba wa mata na karkara dan su yi kiwo. Duk watan Allah zai ba mata 50,000 50.
To amma Hajiya, ai kuma daga wani ɓangaren mutanen ku daga jam'iyyar taku kuma suna ganin baiken gwamna a wannan canji da ya musamman naɗa shi kwamishina information.
Ai ba wanda ike ganin baike, sai dai in baka kusanci wannan mutumin ba.
Hajiya Halima Ilyas Mandawari kenan, shugabar mata a ƙungiyar APC kadangaren bakin tulu. Shi kuwa Honorable Umar Shehurrum gani yake akwai buƙatar Kanawa su shagala da addu'a kan Allah ya yi wa gwamnatin Kanan tsari daga masu son ganin bayanta. Ko da yake bai gushe ba sai da ya haɗa da addu'ar tasa ga shugaban ƙaramar hukumar Rano, Honorable Nazir Ya'u.
In yi amfani da wannan dama na yaba wa shi mai girma zaɓen gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf da badanan gwamna bisa irin nagartattun ayyuka na alkhairi da ke tabbatar da su a cikin wannan jiha ta mai albarka ta Kano. Muna roƙon Allah ya dafa masa, Allah ya taimaka masa, Allah ya riko da hannuwansa. Duk wani abu da zai ba shi nasara da dama domin ci gaban mulkin sa jihar Kano, Ubangiji Allah ya ba shi. Bayan haka ina so na jinjina wa mai girma shugaban karamar hukumar Rano, Honorable Nasir Ya'u Rano, bisa irin nagartattun ayyuka da ya bujiro da su na alkhairi a wannan Kamar hukuma ta mu mai albarka. Ina ƙara tabbatarwa da al'ummar ƙaramar hukumar Rano su ci gaba da addu'a, su ci gaba da yi wa mai girma Ciyama Honorable Naziru Ya'u Rano fatan alkhairi. Mutum ne mai nagarta, mutum ne mai mutuntaka, mutum ne wanda isan darajar al'umma. Duba da yanayin gida da tsarin da ya biyo, tsohon ɗan Kwankwasiya ne usul, kuma wanda yake da cikakkiyar aƙida ta Kwankwasiya. Allah ya dafa wa mai girma madugun ɗariƙar Kwankwasiya na duniya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Allah ya ba shugabancin Najeriya.
Honorable Umar Shahurum kenan, guda cikin masu taimakawa gwamnatin Kanan wajen wayar da kan al'umma. Shi ma dai Ahmad Shawus a binciken da ya gudanar ya ce ya gano tun bayan tsohon gwamna Audu Bako to Kanawa ba su sake yin dacen gwamna kamar Abba Gida Gida ba. Musamman idan an yi la'akari da irin aikace-aikacen da ya gudanar a ƙasa da shekaru 2.
Tun daga zamanin Audu Bako ba a samu wani gwamna wanda yake fitar da a'i daga rogo irin wannan gwamna ba.
To amma kuma baka ganin cewa wasu suna ganin baiken gwamnatin taku, duba da cewa an ce ayyukansu ya fi birni banda ƙananan hukumomi da suke wajen gari?
Ka rabu da mai faɗe, duk wanda zai faɗa ya faɗi san ransa, mu ba ma damuwa saboda mun san mai girma gwamna zuciyarsa fes take, kuma mu 'yan asalin jihar Kano mun san cewa yana yi birni da ƙauye, muna yaba mu ne mai fatan alkhairi. Daga nan nake so in yaba wa ciyaman ɗina na ƙaramar hukumar Dala, Siraja Imam, shi ma bisa ayyukan alkhairi da yake aikatawa ba dare ba rana. Mai girma gwamna, ka riƙe wannan bawan Allah ɗan taliki, na tabbata hakika duk abin da kake tunani a ƙaramar hukumar Dala, idan ka riƙe Siraja Imam za ka cimma gacci da
To ai an ce a cikin ƙaramar hukumar taku ta Dala jam'iyyar taku tana da takaddama, gashi nan wasu sai ficewa suke daga cikin jam'iyyar.
To ai wa'annan wa'anda ba su da makatin jam'iyya ne, don haka ba ma damuwa, sun tafi gurin wani korarren kwamishina, wasu mata daban wanda mun bi ta ƙarƙashin ƙasa ma ba su da katin jam'iyya, wasu ne suke cewa wai sun barranta wai daga tafiyar Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
Yayin da matasa irin su Ahmad Shawus ke yabawa da salon gwamnatin Abba Gida Gida, can daga jam'iyyar APC kuwa na ci gaba da laliban hanyoyin dawo da mulkin Kano kafin kakar zaɓe mai zuwa. Kan wannan ƙoƙari ne aka jiyo Alhaji M Nasir Ja'oji na ci gaba da ƙarawa jagorori da 'ya'yan jam'iyyar kuzari ta hanyar sauke kaɓakin arziki, wanda bayan raba musu motoci a wannan lokaci an ce hadda baburan hawa, kamar yadda Sani Dumus na gidan Ja'ojin ke ƙarin haske.
Muna yi wa Allah subhanahu wataala godiya a bisa wannan aiki alkhairi da wannan Rabul M Nasir Ja'oji yake yi a faɗin jihar Kano baki ɗaya da kuma karamar hukumar ta Tarauni, wanda a shekaran jiya ya raba babura guda biyu ta hannun mai girma DG Ibrahim Faruk Gwaldinciya. Ba abin da zamu ce masa sai godiya, wanda kuma a yau cikin yardar Allah 22 ga watan ɗaya kuma wanda aka ba da motoci guda biyu, wanda shi ma dai ta hannun mai girma DG Ibrahim Faruk Gwaldinciya. To alhamdulillahi, da kuma kujerun maka guda takwas. To haka muke so a ci gaba da motsa jam'iyya. Yau idan Malam Ja'oji ya ba da kujera 10, to ka ba da 50 ko ka ba da 30, ci gaba da ƙoƙari. M Nasir Ja'oji ba shi da wani guri a rayuwa da ya wuce lalle ya ga jam'iyyar APC ta ci zaɓe a 2027, cewa an fitar da mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje kunya a matsayinsa na shugaban jam'iyyar APC ta ƙasa, cewa jihar Kano da yardar Ubangiji ta zo, sannan kuma a fitar da mai girma Alhaji Abdullahi Abbas dan sarki jikan sarki shi ma kunya, don ganin cewa gwamnatin jihar Kano ta zo a ƙarƙashin jam'iyyar APC.
Matashin APC Sani Dumus kenan, hadimi a siyasar gidan Nasir M Ja'oji na Tarauni. Shi kuwa injiniya Hussaini Aliyu Kofar Kabuga mamaki ne ya ishe shi da jin cewa tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasar nan a jam'iyyar Labour, wato Peter Obi, na yin tattaki har Kanon Dabo da nufin zawarcin AA Zaura, wanda yake ganin ƙalubale ne ga jagororinsu na NNPP Kwankwasiya da har suka yi wannan sakaci.
Kalubale ga shugabanninmu na cikin jam'iyyar mu ta NNPP. Yau ka duba abin da yake faruwa, abin takaici, mai girma ambasadan jin kai da walwala na Kano ta tsakiya, Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, mutuncinsa da kimarsa da darajarsa ta kai cewar tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Labour Party Peter Obi a ce a ƙasa da wata 2 ya kawo wa AA Zaura ziyara har karo sau biyu. Irin wannan abun muke nuna wa shugabanninmu na cikin jam'iyyar NNPP, wajibi ne a fito a kafa kwamiti mai ƙarfi a tabbatar da cewar an je an samu mai girma Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura akan a dawo da shi cikin wannan jam'iyyar tamu mai albarka. Da akwai mutum huɗu, waɗannan mutane hudun kowanne a cikinsa jagora ne shi a jam'iyyarsa ta APC, amma tsakaninku da AA Zaura sai dai ku fito ku karɓi kayansa, ba za ku fito ku tallata shi ba. Yau an wayi gari matuƙar magana za ka fito kai a Kano ta tsakiya, babu wanda za ka iya ɗauko shi ka ɗora shi akan AA Zaura, duba da yadda yake taimakon mutane. AA Zauran nan ya taimaki fa tsofaffi, ya taimaki ƙananan yara, ya Taimaki matasa duk inda ake buƙatar wani abin alkhairi a Kano ta tsakiya da ma jihar Kano gaba ɗaya. AA Zaura ya fito yayi.
Ya fi sanatan ku na Kano ta tsakiya kenan.
Ni ina nuna maka ana gashin giwa wa yake jin ƙaurin kiyashi.
Wataƙila a iya cewa irin wancan sakaci da injiniya Hussaini Aliyu Kofar Kabugan ke ganin jagororinsu na Kwankwasiya ne ya haifar da ficewar tsohon kwamishinan ma'aikatar raya karkara, wato Honorable Abbas Sani Abbas, daga jam'iyyar gwamnatin tare da samun gurbin zama a jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa. A ci gaba da karɓar masu taya shi murna da ya rabu da ƙwallon mangwaro a wannan makon, an je tsoffin shugabannin majalisar ƙaramar hukumar Gwale da Abbas ɗin ya yi wa shugabanci a shekarar 2007 zuwa shekarar 2010 sun kai masa caffa, har ma mataimakinsa Honorable Muntari Nasidi Leko ke yin tambihi kan yadda suka gudanar da mulki a wancan lokaci.
Abubuwan da muka yi a council ɗinmu na Gwale, in ce ma zan lissafa maka su ma, ni ma na san na yaudar kaina ba zan iya ba. Kuma duk wanda yake dan Gwale ya san an yi a Gwale Local Government ƙarƙashin jagorancin Abbas Sani Abbas. Yan kwamiti kawai sai da muka yi yan kwamiti sun kai mutum 800 zuwa mutum 1000, kowanne 10,000 goma muke bashi. 10,000 ta wannan lokacin ta fi 100,000 yanzu. Bayan wannan, ko Khalid da muka yi magana da shi ya ce mun an ɗauki mutane a wannan lokacin namu sun fi mutum 700 aiki a Gwale Local Government a LEA kawai. Saboda haka bayan wannan SA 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 a local government mun yi sun fi guda 100. Saboda haka mutanen da aka kai su maka a tenuwar Abbas Sani Abbas, tenuwar mu, tenuwa ta ko shi jagoran gwamnatin, wallahi in zai lissafa su ya manta wani. Ba a zancen waɗanda aka ba wa babura, masu motoci ma Allah ba za su lissafa ba, in za ka lissafa sai ka manta wani. Saboda haka an samu dama an yi alherai, kuma mutane yanzu ne ma suke sake maganin alherin da aka yi musu saboda yanayin da aka tsinci kai. Yanzu ne mutane suka sake yadda mu masoyansu ne saboda yanayin da suke ciki na yanzu. Yanzu ne suka yadda mu masu imani ne, kai mu waliye ne wallahi. Ina tabbatar muku da cewa duk inda muka je muka kwankwasa ƙofa a karamar hukumar Gwale, in dai mun kwankwasa ƙofar wallahi za a buɗe mana, in dai mun faɗi ko mu suwaye, saboda duk wanda ya san mu da alheri ya san mu.
Da kammala wannan jawabi na Honorable Muntari Nasidi Lekon ne kuma sai Honorable Abbas Sani Abbas ke bayyana farin ciki tare da yin alfahari na sake ganin fuskokin da suka gudanar da mulkin majalisar karamar hukumar Gwale a lokacin gwamnatin tsohon gwamna Malam Ibrahim Shekarau a rusasshiyar jam'iyyar ANPP.
Yau shekarar mu 15 da barin kansil, alhamdulillahi zumunci mu bai yanke ba, taimakawa juna mu bai yanke ba. Wannan abu mai Allah godiya ne. Tun barin mu kansil da wahala ai wata 3 ba a kira irin wannan zama ba. Mukan zauna mu tattauna abin da shafi rayuwar mu ta mu'amala ta yau da gobe da kuma abin da shafi siyasa da karamar hukumar Gwale. Yau ma gashi Allah ya sake sawa mun sake halartar wannan zama, mun ban sha'awa, mun zauna a wannan farfajiya, farfajiya da muke ayyana ta da farfajiyar neman yanci, farfajiyar tsaya da kafaka, farfajiyar mafita ga al'umma ta Gwale, ta Kano Central, ta jihar Kano gaba ɗaya. Wannan mun sadaukar da kanmu da lokacinmu da duk wata baiwa da Allah ya mana akan ganin cewa al'ummar jihar Kano sun samu rayuwa ingantacciya. Ina mai wa Allah godiya cewa na kalubalanci duk wani wanda ya taɓa zama a executive seat a jihar Kano bayan shekara 15 ya kirawo kansil ɗin sai zauna kamar haka in ya isa kowa shi. Muna faɗa muku cewa ta siyasa idan baka tarbiyya ta addini ba za ka iya ta ba. Siyasa mu'amala ce, mu'amala ce ta samar da shugabanci, mu'amala ce ta al'umma su haɗu a tabbatar da al'umma ta gari. Mu da muke yan birni ba tare da mun raina yan ƙauye ba, cewa da wahala ɗan birnin Kano ya tashi gan shi ba shi da ilimin addini. In gobe ya tashi ba ilimin addini to ka tambaye shi birnancinsa.
Honorable Abbas Sani Abbas kenan, tsohon kwamishinan raya karkara a gwamnatin jihar Kano. Da wannan kuma masu sauraro mu leƙa yankin ƙaramar hukumar Kumbotso da kwamitin yaɗa labarai da ci gaban wannan ƙaramar hukuma ke zagayen duba ayyukan da ɗan majalisar yankin a majalisar dokoki ke gudanarwa. A wannan karan an jiyo shugaban kwamitin Honorable Abdullahi Gwazaye na yabawa da ayyukan da suka gani a unguwar Mahauta Samegu.
Wannan kwamiti na yaɗa labarai game da ƙungiyoyin ci gaban al'umma da ƙungiyoyin matasa wanda kuka haɗu domin ci gaban wannan gari, ba NPDP, ba NAPC, ba kowa ya zo domin taya murna ga al'ummar wannan gari domin wannan aiki ka ta fare da Mudassir Ibrahim zuwa cike samar a wannan unguwa. Wannan abin da yake nuna mana wakilci na Mudassir Ibrahim zuwa ciki, duk wanda ya ce yana korafi ko bai gamsu da shi ba to yana yi ne don son zuciyarsa, amma in dai don ci gaban al'umma kake siyasa, Mudassir Ibrahim zuwa ciki ya aikace aikace fannin ilimi, fannin lafiya, fannin samar da ruwan sha, fannin taimakon matasa da jari da taimako na yau da kullum maza da mata, wanda idan ka zo kana adawa da shi kace bai ba to kai tsaye mutane sun san ba dan al'umma kake. A matsayin mu na yan jam'iyyar adawa, yan APC ne mu, amma dan mu hukunci na gaskiya an gaya mana yayi ayyukan nan, amma muka tako da kafa da kafa Don mu tabbatar da abin da al'umma suka yi, kowa adalci, domin kwamitin yaɗa labarai kwamiti ne na al'umma. Bai yadda ba a yi abu ba a ce an yi, kuma bai yadda an yi aiki kuma a zo a ce mutum bai yi. Wannan shine shaidar da muke bayarwa ga masu mulki, kuma duk wanda ya irin wannan abin bajinta ko a wace jam'iyya yake, za mu zo mu faɗa.
Abdullahi Gwazaye, shugaban kwamitin yaɗa labarai da ci gaban al'ummar karamar hukumar Kumbotso. Shi ma matashi Usman Bala a yankin na Kumbotso ya ga dacewar aika saƙon yabo da jinjina ga wakilin nasu na jiha, Honorable Mudassir Ibrahim Zuwa Ciki, kan irin tarin ayyukan da yake aiwatar musu a mazaɓar Na'ibawa da ke wannan yanki.
A gaskiya mun ji daɗin wannan ziyara taku da kuka zo kafa da kafa ku ga wannan katafaren aiki wanda mai girma Honorable Mudassir Ibrahim Zawaciki yi. Tunda memba yake bai taɓa katafaren aiki ba irin wannan. Muna da garin da katai guda biyar, kuma cikin ƙudurar Allah mai girma memba ba mazaɓar da bai shiga ya abin alheri. Mazaɓar Ɗangoro ya kai ofofi, mazaɓar Na'ibawa ga gini kuna gani. Mai Kalwa an ba da ofa, unguwar Rimi an ma sa mata sola. Mazaɓar Kureken Sani, mazaɓar Ɗangoro ita ma an je an sa sola. Don haka a wannan chapter da muke da ita ta garin Dagaci guda biyar, ba inda mai girma Honorable Mudassir Iza Zawaki bai je ya dasa abin alheri.
Wannan gaskiya ne, muna godiya.
Abubuwan alheri shine ɗaurin aure, shine gaisuwar mutuwa. Masu cewa mai girma Honorable Mudassir Ibrahim Zawaciki baya aiki, ku kwamitin yaɗa labarai Abdullahi Gwazaye Ado Yalo Motibi kun gani.
Su ma sun shaida.
Kun gani, kun taba. Kun ta fariya makaranta kun ganta mai ajujuwa sama da ƙasa da ofis ɗin malamai. Kun zo kun gani.
Kuma kun shaida.
Ko ina Da ajujuwa kuma kun zo kun gani, kuma mun zaga da ku ko ina, kun hau bene matattakala kun gani, mun zaga Akai komai.
Hadda wayarin DS.
Usman Bala kenan, guda cikin matasan unguwar Na'ibawa a yankin karamar hukumar Kumbotso. Daga kudancin Kano kuwa da Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila ke yi wa wakilci a zauren majalisar dattawa, Jamila Aya yana ya ga dacewar jingine hamayya domin bayyana gaskiyar nagartar na Sumailan, da ya ce a koda yaushe ke faɗi tashin ganin ya kawo yankin ci gaba, musamman a wannan lokaci da yake fatan haɓaka noman rani.
Batun adawa da ake yi, wasu makiya Kano ta Kudu ne wanda ba sa son ci gaban Kano ta Kudu, su ne suka ɗauko kwangila suke so sai su rusa tafiyan nan ta Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila. Domin idan aka yi la'akari da manya-manyan ayyukan nan da sanata ya kawo, musamman ma harkar noman nan da ya kawo, wanda al'ummar Kano ta Kudu za su amfana, na cikin Kano za su amfana, arewacin Najeriya da Najeriya gaba ɗaya kowa zai amfana da wannan harkar noman. Ka duba yadda yake samar da aikace-aikace da kuma manya-manyan tallafa mutane akan harkar karatu, ilimi. To ya kamata lalle a ɗauki magana adawa, a zo a haɗu a yi tafiyar nan ta Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila, don ba taɓa sanata mai amfaninsa ba a Kano ta Kudu. Duk da na ji wani shugaban ƙaramar hukuma daga Ajingi yana wani ƙalubale, sai dai ya ƙare siyasarsa a iya wannan ƙaramar hukuma tasa. Kwangilar nan da ya ɗauko ba za ta taɓa kai sama man nasara a tafiyar nan ta Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila ba. Ci gaban talaka yake so. In kai la'akari da irin ƙudure-ƙudure masu amfani da yake kaiwa zauren majalisa, Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila bai taɓa kai wani ƙudiri mara amfani zauren majalisa ba. Wanda ya cancanta ai shi ne abin sawa a gaba.
Shawara suke bashi ba kan cewa ya tsaya yi abubuwan da suke gabansa saboda lokaci ya tafi.
Ana kwashe kuɗaɗen ƙananan hukumomi daga Kano ta Kudu ana kaiwa Kano Santaral, ana yin aikin da ba nasu ba, dan mutum ya faɗi gaskiya a zo ana kayya kayya.
Yayin da Jamila Ayaya na jam'iyyar APC ke yaba wa Sanata Kawu Sumaila, shi ko sanatan arewacin Kano Barau Jibrin, tun bayan kalubalen da kwamishinan yaɗa labarai Comrade Ibrahim Waiya ya jefa masa, ake ci gaba da samun musayar yawu tsakanin gidajen imanin siyasa. Ko da a wannan rana mun karɓi bakuncin Sani Ibo Dala da ya zo da kalaman jan kunne ga ahalin siyasar gidan mataimakin shugaban majalisar dattawan, cikin wani salo kenan na wasa farin girki.
Muna so mu gaya wa mutanen Sanata Barau Jibrin Maliya cewa wannan bawan Allah da suke zuwa suke taba mana shi, to muna so mu gaya muku Kwamar Ibrahim Abdullahi Waiya ba sa'an Barau Jibrin Maliya ba ne. Haka wannan yaron Khalid Fara'a ka zo kake gaya mai girma kwamishinan yaɗa labarai wayyan rake, to kai abin da muke so mu gaya ma, yan Tarauni sun ce ba san ka a Tarauni ba, da an san ka a Tarauni da sai mu zo mu yi ma alƙalanci. Kai kuma mai Juli Sheka a Kumbotsan ma fa mu muka samu a baya muka fitar da kai a wata rikici da ka zo kake taba mai girma kwamishina. In kana so a yi bincike, to wannan binciken za mu zo mu yi shi. Shi zai tawa daman hassada irin ta siyasa ta jima da shiga jikinsa. Mai girma kwamishinan yaɗa labarai, daga zuwan nan nasa kuna bakin ciki saboda zai canza taswirar jihar Kano kuma zai kawo gwamnatin jihar Kano ci gaba saboda jajircewarsa da kwarewarsa. Mai girma zababben gwamnan jihar Kano Alhaji Injiniya Abba Kabir Yusuf ya gani. To mai girma Sanata Barau Jibrin, al'umman ma arewacin Najeriya sun ce mu ƙara tambaya, wai ina ne ofis ɗinka a Kano? Wai ina ne ofis ɗin kasuwancinka a arewa? Ina ne shagon kasuwarka a kaf ƙasa? Babu.
Matashi Sani Ibadala kenan daga jam'iyyar NNPP mai mulkin Kano.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin jagoran shirin Nasir Salisu Zango, sai ragowar abokan aiki Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Alhatu, Murtala Abdullahi Dan Sudu da Umma Suleiman. Ni Salisu Baffayo da na shirya na gabatar ke fatan mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.